Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labari da ɗumi-ɗuminsa, Adam A. Zango aure zai ƙara yi bayan furucin da ya yi a baya na cewar har ya koma ga Allah ba zai ƙara aure ba. Ku saurari wannan zancen yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar da yadda kuka sani a baya, bayan rabuwar Adam A. Zango da kuma matarsa Cufi Salawa, ya bayyana ya haƙura da aure har abada, domin kuwa Adam A. Zangon ya yi aure ɗai-ɗai-ɗai har sau shida, kuma a cikin shidan nan duk babu ƙwara ɗaya da take a gidansa, duk sun rabu. Inda a wancan lokacin babu irin kiraye-kirayen da wasu malamai ba su yi masa ba akan ya yi haƙuri, kowa da tashi ƙaddara, ita tashi ƙaddarar rayuwar kenan. Amma kada ya furcin cewar ya haƙura da aure har ya koma ga Allah, domin kuwa rashin aure a rayuwarsa babbar illa ce. Inda a yanzu Adam A. Zangon ya ɗauki shekaru babu aure, sai dai a yanzu bayan hatsarin da yi, wanda Allah ya da kwanansa a gaba, da ya samu sauƙin, ya ce yana da wata muhimmiyar sanarwa wacce zai yi a kansa, inda ake ta jira a ji me zai ci. Ga kuma irin furucin da ya a baya wanda ya ce ya haƙura da aure har abada, ku ɗan saurara.
Akwai maganar da kai kusan ta ƙarshe ce tafi kowace ce kuce, kuma mutane ba kowa ya santa ba. Duk ɗan adam idan aka ce ba zai ƙara aure ba, an san dai wannan magana ce kawai. Kuma magana kamar a ce mawaƙi ko mai haraka abubuwa idan ya magana, abin da aka ce idan kun same shi ku tambaye shi dalili, akwai abin da kake nufi da maganar ne?
Babu wani abu da nake nufi, da gaske nake yi. Kawai dai abin da na sani shine bai kamata in fito in faɗa wa duniya ba.
Na.
Idan ba zan sake aure ba, ya kamata in bar shi iya zuciyata, iya kaina. In ka tambaye ne za ka yi auren, ce kwanan nan, amma ni na san me yake raina. Na haƙura da shi. Ka fahimta? Kuskuren a nan shine da na fito nake faɗa wa duniya cewa zan sake ba ya min laifi a duniya. Babu wanda ya min laifi. Idan akwai wanda ya yi min laifi, bai wuce da ni da iyali na muka sani ba. To me yasa zan zo in sharing din shi a duniya in ce ina cikin kaza kaza ne ke faruwa, kaza ne kaza? To amma wani lokaci duniyan ne ba ta yi min adalci, abin da bata sani ba kawai ta fara zagina, ta fara zagina. To fushi idan ya zo ya taru yayi yawa, kai baka san komai ba kuma kana zagina, sai in ji zafi. Wannan dalilin sai sa in zo in ba da amsa, saboda ni na san ba haka nake ba, ku kuma kun ce haka nake, ni kuma zan zo in kare kaina. To wannan abubuwan da na ta yi su ne kuskuren, saboda yau idan kullum daga a 24 hours leƙuwa za a ga Adam Zango yana sallah, yana nafila, ba shi zai hana maƙiyina ya zage ni ba. Idan ya ganni ya ce ƙarya aka rabu, tsafi yake ma, sallah nake, amma za a ce tsayi akwai abin da yasa yake na saboda kaza ne, ko ya fi kowa, saboda ko ya fi kaza, ko ya fi kaza. Maƙiyinka ba zai taɓa yabanka ba, no matter what, kowane irin yanayi zaka sa kanka na mutumin kirki. Wannan dalilin ya sa to daga wannan lokacin na ce to magana da na fito na ce ba zan sake aure ba, na janye shi, saboda kamar cire rai ne da rahamar Allah. Babu wani abu da zai zo ya same ka mara kyau a rayuwa ka ce wai daga wannan lokacin abu mara kyau ba zai ƙara zuwa ba, kowa ya kai. A'a, Allah bai ƙara maka daraja, bai ƙara maka girma, bai ƙara maka ɗaukaka, bai ƙara maka arziki matuƙar bai jarabce ka ba. Zai iya baka kuɗin, daga baya jarabtar ta zo, zai kuma iya jarabtar ka daga baya kuɗin ya zo, ko kuma darajar ta zo, ko ɗaukakar ta zo. So na lura da cewa wanda Allah Ubangiji yake so shi yake jarabta. Kuma na zo a wannan lokacin raina ya ɓaci, saboda mutane ne suka provoking ina, raina ya ɓaci, saboda kafin a kai ga na fito na wannan, kafin daga yin auren ma an fara ce kwana nawa zaki yi, ai kaza ne shi, ai tun daga lokacin suke provoking ina, daga abu ya faru kaza da kaza, ka gane, ba sa addu'an alkhairi, kai Allah ya sa wannan ya zama na ƙarshe, Allah ya sa a zauna, Allah ya sa kaza, a'a, kawai bad comment suke yi a kullum. Wanda dalilin yasa na fito na basu wannan amsa. Amma daga wannan lokacin na yi girman da yanzu in jifa na ma kuka yi akan wani abu da na yi ba ku san da shi ba, babu abin da zan ce wa mutane dai in ce Ubangiji Allah ya saka min, kuma Allah ya tsayar da mu ranar gobe da kiyama, su ba da shaidan da suka bayar a duniya a kaina.
To Allah ya samu ya ce.
Sai a nan kuma ku saurari wani abin da wani makusancin Adamun ya ce, kuma darakta ne a wajen Adam A. Zangon, wato Saifullahi Sabzur, inda ya wallafa rubutu kamar haka, inda ya ce: Adam A. Zango, idan ba daina fim zaka ce zaka yi ba, to menene? Ko dai aure ne zaka yi?
Ko kuma mai da wata ne a cikin matanka wanda ka rabu da su za ka yi? Wannan shine text ɗin message ɗin da nake samu daga shafi na da kuma comment ɗin da nake samu. Sai dai Saifullahin ya wallafa cewa to ku jira zuwa ƙarfe 5, Allah ya sa mu ji alkhairi kan abin da Adamun zai ce. Tabbas ɗayan biyu ne da kuma abin da mutane suka fi tsammani daga Adamun shine zai bayyana cewa aure zai yi. To wannan kenan, kun dai ji furucin Saifullahi Sabzur ɗin. Tabbas ɗayan biyu ne ko kuma akan abin da mutane suka fi tsammani shine daga Adamun na cewar zai bayyana cewa aure zai yi yanzu. To Allah ya sa mu ji alkhairi dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauran mu da kuka yi.